Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Ba kowa a gidanmu, kuma ban yi tunanin da kowanda zai so ya cutar da ni.
Ki dai tunani da kyau, don a binciken da na yi, abin ya ɗan kwana 2, ba wai yanzu ba ne aka sha shi.
Kwana 2?
Ƙwarai kuwa.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ok, to ba matsala, sai ka fito. Ah, ka fito?
Wallahi na fito.
Ya garin ne to?
Alhamdulillah.
Wallahi jiya nake jin labari wai ka dawo jiya da daddare.
Wallahi na dawo. A da wanda ba shiri kuma. Saboda na yi nisa har na kai Ibadan. Alhaji ya kira ni ya ce mun in dawo kawai saboda zanga-zangan da ake yi na abin da ya faru a Lagos. Ana ji daɗin dawon nawa. Saboda yaron nan Safwan.
Me ya ƙara faruwa kuma?
Baka labarin abin da ya faru? Safwan ya kashe ɗan ƙannuwata?
Kisa fa ka ce?
Ba kisa irin wanda kake nufi ba. Ya zubar mata da ciki.
Ta yaya?
Ta hanyar mugunta da cutarwa.
Ya ka dai ai ɗan shi ne dai ko?
Ɗan shi ko ɗanmu. Duk da dai yana da iko da shi. Ai bai san zafin ɗa ba. Mugu ne maƙetaci.
Abokina, haƙuri ake yi. Duk abin da haƙuri bai kawo ba, rashin haƙuri ba zai kawo shi ba, abokina.
Ba magana haƙuri a cikin wani al'amarin. Sai na sa Safwan ya yi da ya sanin rayuwarsa, sai na sa shi a cikin hali wanda zai da ya sanin zuwansa duniya.
Duk da haka haƙuri za ka yi, abokina. Ya haƙuri, abokina.
Ya fa, ga gidan ka fito mu da kayan su. Yau sai sun ban kuɗi aya da shekara 2, 2 years. No da house rent. Me zan ci a gidana? Ke da sai bi mata. A. Wani ƙofa na ka wani ƙofa, wani ƙofa. Kai, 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 waye ne, waye ne? Waye kai? Kasha, ina kuɗi aya na? Ina kuɗi aya na? Eh? To sai ka ba kuɗi na. Kai kamar ya riga mu wulana. Ka ba ai gulma na ka mun gulma kana bi mata. Wai kaya da jini da busuru ne?
A wallahi ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
To ban kuɗi na.
Za a baka.
A ban kuɗi na.
Ba dai kuɗin haya ba ne?
Eh, kuɗin haya ne.
Yau zan ba complete wallahi.
Okay, kawo ina. Yayye, oloshi. Nan ne nan.
Kuɗin sun ma na san sun ma zan zo gida in ma da canji zan zo suka.
Wallahi na ƙirga mai cika ba zai na kama kuɗi.
Ya ma fa haka.
Wallahi tallahi. Ka san ni ko? Daga Ibadan ne fa. Daga Ibadan.
Allah so.
Wallahi Allah dogo.
Ba mu gani ko sun ci. Sun tafi?
Kai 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 kai.
Kai mai gidan sarauta.
Na ji tausayin ku.
Ko?
Wallahi na ji tausayin ku.
Gaskiya to ka burge mu wallahi.
Wallahi na yi tausayin ku. Dan jiya na kasa bacci.
Ko?
Ha ba mala.
Ni na san cewa dole akwai amana nan ne.
Amma kuma kuna neman ku lalata mana sana'a. Dina da yanzu ba lokaci ba ne za mu dinga irin wannan maganin, ka gane ai. Yanzu kun tabbata gidan nan ba kowa?
Ba kowa.
Ba kowa a gidan nan kun tabbata? To a buɗe ƙofar nan Mu sai da zayin fito daga wannan mu je mu sa ta ga bota nan na zo da ita. Mu sa ta mu wuce.
Yawwa sarauta. Yawwa sarauta. Ina san duk
Kiya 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 kiya. Ma ce kuna nema ku bata mana sana'a a gari. Anyanya.
Yanzu na tabbatar baka da imani.
Musa,
Wannan ya nuna min cewa zaka iya kashe kanwata. Tunda har ka kashe ɗan da ka haifa.
Haba Musa, ya zan kashe ɗan cikina?
Ka kashe shi tabbas. Sa'an nan na mata magana, na yi magana da ita a gadon asibiti. Ta tabbatar min da cewa kai ne. Gashi yanzu ka ji ana mata wankin ciki. Ka ji daɗi ko? Hankalinka ya kwanta. Yanzu ka daidai kenan? To da ni da 'yan gidanmu ne kaɗai muka tsane ka. Har ita ta tsane ka. Kuma ba ta yanda za a ka dawo da ra'ayinta a zuciyarka. Sa'an nan ka sani, akwai haɗuwa ta biyu.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Yayi Mubarak. Yayi Mubarak.
Umma.
Yayi Mubarak, ina ta dudduba ka cikin gida, ashe kana nan.
Wallahi kin gani nan wai su ne suka kawo min aikin su. Shi na zauna a nan ina ta nazarin ya za a yi, ta ina za a fara aikin mu.
Yayi Mubarak, ni ko wannan fim ɗin na naku Hawayen Zuciya yaushe zai fito? Mutane sai kira na suke suna ta tambaya na.
Aikin ji matsalar kenan ka sa nan baka a bidiyo. An ta kira kenan daga ganin sun ga an yi tallan fim za a sake fim. Kawai duk wanda ya kira ki yanzu ki bashi haƙuri, ki nuna mai cewa zai zo gare su insha Allah wannan da ba da jimawa ba.
Shikenan yayi Mubarak. Yayi Mubarak, ni ko ba wannan maganar ba. Ina so zan yi magana da kai.
Ke kenan magana. Yau dai na san dai ba dai magana aure ba ce ko? Eh mana.
Ya ina wannan ƙawata ɗin nan Fatima Elmina?
Fatima. Fatima. Okay. Na tana ta ƙawarki wata doguwa nan.
Ita.
Kyakkyawan nan.
Ita yaya.
Ba ta yi aure ba?
Yaya ta fito daga gidan mijin.
Ta fito?
Wallahi yaya na ta fito.
Kai. Gaskiya mijinta wanne irin wawa ne haka da har zai sake mace irin wannan mace iya mace ya sake ta. Kai. Ban ga abin da za ta mai bai sake ta ai.
To yaya yanzu dai na je gidansu, na je na same ta, na mata magana akan kana santa.
Su kuma?
Wallahi yaya.
Wadda abinki umma kuma za ki nemo min macen da zan aura, ki nemo min bazawara.
A'a yaya, ai sakin wawa ce.
Ok, ni kuma gaɓo na ɗauka ko?
A'a wallahi yaya, to ai kai ka san ma abin da aka yi? Ina zuwa na je na same ta da maganan ka. Yaya wallahi kamar za ta wanke ni da mari.
Mari?
Wallahi yaya.
To amma dai kafin dai ta mare ki din, ta amince tana so na?
Wallahi yaya, bata amince ba, ta ce tana son mijinta, tana so za ta koma gidan mijinta.
Ta amince ba?
Wallahi bata amince ba.
Kuma kin ce mata ni ne?
Wallahi na gaya mata yaya.
Wallahi har na ji na fara santa. To amma yanzu umma, me mafita?
To ai mafitar ita ce da yaya, ƴan uwanta da iyayenta kowa da kowa ba sa son ta koma gidan mijin.
To alhamdulillah. Wallahi yanzu na ji daɗi.
Dan Allah.
To kin ga wannan ita ce damar da za ta tabbatar da cewa ta yi soyayya da ni.
Haka ne yaya na, insha Allah.
In Allah ya yarda.
Kai, Safwan. Salamu alaikum. Hodo Allah, kai ana can ana ta abun ga. Ka tsaya ka jiya. Baka da labarin Alhaji ya dawo? Eh?
Yaushe?
Wallahi ya dawo jiya da daddare. Yanzu ma haka magana gada nika ma cewa ya wallahi in kawo ka ko ga kaina.
Inna lillahi wa inna.
Dan haka wallahi mu tayi.
Dan Sokoto.
In?
Ba yadda za ka ce baka ganni ba.
Ban gane ka ba. Hala aljani kake da zaka bacewa kai. Mu tahi yanzu ka tai komi hushin da ya kai iya ka he tika ma kashi shikenan. Eh. Amma wallahi yau ka ɗaya ta addu'a Allah shi ƙwace ka, dan wallahi cikin hushi shiki. Ka san ko hali ne. To mu tai. Gaba zan saka dan na son abin nan shi kare kowa shi huta. Mu tai. Ka yi ladabi, ka yi biyayya, duk abin da ya ce ka ba shi hankuri.
Idanuwan ku yayi wani abin nan ne, ban gane ku ba.
Kai ka san amana ba.
Shikenan. Saboda tun da sa muke tuka mota akai gawa nan nan nan, wai ina kuka ɗauko irin wannan masu.
Ni dai yanzu a samu ta tashi Allah mu kara gaba.
Kuma matsalar motar nan ta tashi.
Yanzu ya za a yi ne da girman Allah?
Ha! Motar na fa kafin taure ta man da na saka mata fa ya kai na one pipe fa.
Mu yanzu ya za a yi motar nan ta wuce na Allah.
Ba matsalar Motar tashi mu shine matsalar mu. Eh?
Kada wanda ya gudu a cikin ku fa. Na ga Ku turo ni, ku turo ni.
za mu je mu.
Mu turo ka.
Kai! Kai!
Kai!
Aba, kuna manyan yara da ku kwazo kuna tura mota. Aba da Allah. Me faruwa da motar ne?
Wallahi kakanta na motar nan fa. Daga dan ɗauke sun dan dana su daga can zuwa can. Dan da safe. Yanzu har gashi rana ta kusa faɗuwa, babu wahalar da
kusa awa 7 muna tura motar nan, wallahi ta ki tashi.
Shi yasa ko ni da kuka ga ina cin gayu ba a banza ba, na riƙe sana'a. Zo kuna ƙaryan banza ba ku da
Kai kana kai suna kai me sana'a ka?
Baka nike ne mana ni.
To dan girman Allah ka taimaka mana.
Ai ta zo gidan sauƙi ai.
Taimaka mana
Ta zo gidan sauƙi.
To wannan duk dai ba wani abu ba ne, duk ba zai gagara ba. Ko ba haka ba?
Taimaka mana.
Taimaka da Allah a duba mu.
Akwai 200 nan, ko da tsohuwa ce zan yi amfani da ita.
Wallahi ni dai ban da ko sisi wallahi.
Wallahi ni ma ban da ko sisi.
In dai 200 ce ka gani? In dai 200 ce motar nan za ta tashi mu tafi.
Za ta tashi mana, ɗauko ta da Allah. Da Allah ya gefe da Allah.
Yawo sarauta.
To yawwa, to yanzu ne kuna da flyer ko pinches?
A motar nan babu flyer, amma dai akwai jack irin wanda ake daga motar nan.
Yawwa, tana ina?
Eh, tana boot.
Okay to.
A kai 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 kan uba.
Ku bari dan koma. Sana'a ta ce fa.
Da Allah kai kai kai
Wai
Sagi.
Ha ina.
Sagi je ka.
Je ka duba bayan nan za ga abin nan.
Da kun bari na ɗauko ai.
Ka kwanta da hankalinka mana.
To na ga kuɗi kuka biya ai.
Za a ɗauko maka haka da
Kwanta da hankalinka.
Ka gani ne kuɗi kuka biya ai.
Ina ina bashi.
Ka gane? Duk wani matsalar motar nan ba
ai mu duk wata matsala a motar nan nan yake.
Buɗe shi, buɗe shi, buɗe, buɗe sarrafa.
Kaga?
Buɗe buɗe da Allah.
Taba gaban nan.
Dan masu mota zo ka buɗe.
Yawa yawa, buɗe buɗe da Allah. Ina zuwa baran duba ta butsun nan tukunna mu.
Kai kai no. Wai me ya haɗa ka da buta gurin mota nan da girman
mota nan injin mota.
Zo saka sanin ka nan.
Kai a haka koyi aikin?
Yawa, kuna da ruwa?
Akwai?
Akwai. Kai, ba ruwa.
Ba ruwa.
Na san ba za ku rasa ruwa a butun nan ba.
Kai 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 kai. Kana da damuwa wallahi. Ba ruwa maka ba. Haba.
Bar ruwan, bar ruwan kawai ka bar shi.
Zo zo.
Baran duba nan, baran
duba. Haba.
Da Allah ku banni na sha iska mana da Allah.
Haba.
Kokari dai ka karasa da Allah.
Yawwa. To a je aiki.
Zo ka riƙe shi.
Malam, sata na muku ne ko me?
Karasa aikin ka da Allah, karasa.
Bari aiki. Gaye ke na ai.
Gaskiya.
Gaye ya ci kuɗin shi.
An bani kuɗin.
Kai!
An bani.
Mota ta yi kyau. Mota ta yi kyau.
Yawa. To alhamdulillah, yanzu dai An bani, an bani.
An ba kuɗin ku?
To mun gode, mun gode.
To yanzu dai ina zuwa. Ta ina kuka yi ne dan ga mota bai kamata ma na je inda za ni ba.
Kai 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 kai. Mota na ta cika.
Ta cika.
Ta yi take dam.
Alhamdulillah, zan shiga butu.
Kai kai kai.
Ya haƙuri da
Ana ka tafi
Zuwa wani ɗani to.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ba na ka bi can. Ya haka.
Sirrin kyau.
Ba mutunci kenan.
Sirrin kyau. Auren dole.
Baba, na yi kuskure. Baba, na saba wa umarninka, ban ga daidai ba. Don Allah baba ka yafe mu. Kai min aikin gafara. Na tabbata ko kowa zai ƙi ni, baba kai ba za ka ƙi ni ba. Don Allah ka dube ni da idon rahama, na tuba ba zan sake ba.
Safwan, sanin kanka ne ban taɓa maka zaɓen tumun dare ba. Hasali ma, nakan so maka abin da ni ban so maka kaina ba. Na gina ka ne yanda za ka zama babban mutum. Sai ga shi yau ni ka watsa ma ƙasa a ido. Baka duba sharuɗan da na gindaya maka ba. Baka duba dangantakan da ke tsakanina da mahaifinta ba. Yanzu da wani ido kake son na kalli mahaifinta Malam Jamilu?
Wato Alhaji, ni ina ganin ya kamata a yi ma Safwan uzuri, don wallahi ni na san dai yaro kuma ya yi haraka ta yaran ta babba, ya yi ganganci, amma ka sani hannunka wallahi bai taɓa ruɓewa ka yanke kai suwa. A yahe mai, kuma ina mai tabbatar maka wallahi bai sake yin abin da ya yi insha Allah. A yahe mai.
Wallahi Safwan, ka ci babban sa'a, na ji tausayinka a raina, amma zan baka dama ta ƙarshe. Na rantse da Allah, idan ka sake tsallake wannan sharuɗin da zan gindaya maka, to ka sani zan yanke alaƙa tsakanina da kai har abada.
A ba za ma a kai ga haka barin kashi daɗe, ai na tabbatar insha Allah wallahi bai sake ba. Bai sake ko da maholki bai sake kwatantawa wallahi.
Na gode baba.
Bari in kira Malam Jamilu. Ha, wai yau ni Malam Jamilu yake yanke makira?
Alhaji, a dai sake gwada, yana ganin kila wani uzuri shi kai. Nan sake jarrabawa a gani, kila Allah shi sa shi ɗauka. Sake ai hankuri.
Malam Jamilu, an yi maka laifi. Ina mai baka haƙuri. Kada ka ga laifina. Wallahi Malam Jamilu, ba ni da masaniya a wannan al'amuran da ya faru. Sannan kuma tun kafin abin nan ya faru, ba na ƙasa. Sannan layuka na duk na basu a nan ƙasa Najeriya. Don Allah a ƙara haƙuri. Ka ga maganar waya ba za ta iya fishe mu ba. Ina zan zo har gida mu haɗu mu yi magana. Eh, dalilin ma da yasa na kira ka kenan.
To shikenan. Allah Ubangiji ya dawo mana da kai lafiya.
Bari in je in gaida Hajiya.
A walla dan na je kamar baki na ma ta yi. Ta yi ka gaishe ta. Karmi anya. Alhaji, yau ta kwaɓe sai dai kai hankuli don wallahi sai na haɗi. Wallahi halin da Safwan yake ciki 100% kai ka sa ya ciki. I, wallahi kai ka sa ya ciki. Ka duba ka gani har da karatu ho na yaron ga Turai ka tura shi ta yiyo shi. Gaba ɗaya rayuwar Turawa Allah ya yi mai, kuma da ya dawo sai ka guje shi. Ka ƙi jawo shi ga jikinka. Fi sabilillahi Alhaji, ga ka da kuɗi, iya kuɗi. Ka jawo yaron ga Kaduna mai hanyar samu ka ƙyale shi. Kullum shi na ta yawo. Fi sabilillahi. Ka ƙi jawo shi ga jikinka, ta ya za a yi san abin da haka so da wanda ba haka so? Ni dai na haɗi Alhaji. Babu wallahi ba ta kuma komawa. Na riga na haɗi in ya so tun da gaskiya an ce ɗaci gare ta. Albashi na in hana min za ka yi in mami dai babu komi na haɗi. In ya so duwa da za ka yi ka yi in ka iya ka yi dambuna.
Wato ɗan Sokoto na fahimta. Tuntunin kallon sakare kake min kenan.
Ha, ni na isa in ma kallon sakarai. Gaskiya dai ta ita gudata a haɗe ta komi ɗacin ta kuma na haɗi.
Yau kai ne kake cin gyaran rayuwata da iyalina? To wallahi ka sani da ba dan kai ba ne, da prison zan kai ka. Ko in sa 'yan sanda su nakaɗa maka dukan tsiya su ɗaure ka.
Dan ɗaya na faɗi gaskiya. A to wallahi in dai hakan na ranka shi daɗe ya hankuli na tuwa. Wallahi ba ni sakewa.
Duk abin da na ce a yi, a yi shi daidai yadda na umarta.
A gama. Ba a sakewa. Dama can wallahi.
Ka sha Ka shiga bani waje, da Allah je ka.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Faka moto haka?
Wallahi fitsari ba nake ji ba.
Kuma ga fuskan ka kaman wanda bai da gaskiya.
Wallahi kagan nan daga makarantar Islamiyya ba nake ba. Yanzu ma haka na kaga takarduna, okay. Ashe na basa makaranta.
To mu fa ka san aikin mu. Aikin mu muka fito bincike muke yi.
Ai ina jin daɗin aikin ku, muna jin daɗi. La haula fi sha'atillahi wala quwwata illa billah. Muna jin daɗin aikin ku, oga.
Ka san aikin mu mu ba wasa.
Muna jin daɗin aikin ku.
Ina shiga muke mi.
Wallahi mu ne muke ba da sadaka ma a in an je makabarta an binne mutum, mu ne muke fara ba da sadaka.
Kai, ban yarda da wannan fuskan ba.
Eh?
Ban yarda da wannan fuskan ba. A bincika mun motar nan, a bincika mun motar nan.
Eh?
Ku bincika mun motar nan.
A oga. Gaskiya ku da
Amma gaskiyar ne ta sa za mu buɗe Gaskiyar ne ta sa na ce a Saboda muna so mu gane gaskiya.
Kwantar da hankalin ku. Kwantar da hankalin ku, oga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ba ka ji ne?
Ba mai da kai ba.
Kai.
Yawa zo ka buɗe mana buɗe mana kai.
Eh. A ina? To ga mun zo, ga mun zo, ga mun zo.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne.
Fatima, ki tausaya min dan Allah ki ceci rayuwata. Haba Fatima, Safwan ɗinki ne fa. Duk abin da zai fito daga bakinki a shirye nake domin ɗauka, zafi ko sanyi. Beggars cannot be choosers. Almajiri ba zai taɓa zama mai zaɓi ba.
Idan akwai abin da ya fi wuta zafi a duniyan nan, to babu shakka gidanka ne, Safwan. Da na koma gidanka, wallahi Safwan, gara na mutu ban yi aure ba. Wawa kare kawai.
Fatima. Fatima, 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 tsaya don Allah, tsaya.
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata. ‘Yar uwata, kin zama jinin jikina.
Da kai zan zauna, masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna, masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Da kai zan zauna, masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Me ya ruɗa ka ɗan mama?
Anya, dama can baba yana sona.
Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba.
In yi da alƙawarin da yake kaina.
Yadda yaran ƙwarai suke idan iyayen sun zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu.
Baba.
Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba.
Abba, dan Allah, dan Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin
Dama na gaya ma, komai za ka mun ban ni tsoron ka ba, saboda san da nake ma ƙanwarka.
Har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba wallahi.
Amma fa gayan nan fa bai da ƙofa.
Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama sau uku.
Dakata! Don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne.
Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure 'yarka ba.
Sayid.
Ina son ki, Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu, amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada.
Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan zaki yawo tsirara, idan zaki zama tantiriyar karuwa, ba za ki auri wannan yaron ba.
Umarnin iyaye idan an ba za a dace, daɗi ko rashin sa, da rintsi kar makauci.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne naku mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. To, wannan shahararren channel ɗin da na daɗe ina muku talla, wato Usman Fasaha. Ku zo ku yi subscribe ɗin channel ɗin. Kar ku manta, channel ne da ake abubuwan da ya danganci technology misali. Mutanenmu da yawa wa'ansu ba san ya ake kaza ba, ya ake kaza, ya ake kaza. To Usman Fasaha channel ne da aka gane cewa kai bai kamata ma a ce kai chatting da mutum a WhatsApp baka san shi ba. To Usman Fasaha ko baka da number mutum zai nuna, zai koya maka yadda zaka gane wannan wane ne. Kun gane? Idan an sace wayanka zaka iya, zai nuna maka yadda aka yi tracking. Usman Fasaha kenan. Sannan kuma channel ɗin guda biyu ne, akwai Ababa Tech. Ababa Tech duk za ku ga mun rubuta a jikin screen. Shi kuma channel ne da ake gabatar da shi da Turanci. Duk abin da ake a wancan irin shi ake yi a wannan, amma shi wannan bambancin shi da Turanci ake yi. Ku zo mu yi subscribing, sannan mu danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki shirye-shiryen za mu same su kai tsaye a wayoyinmu. Na gode, na gode. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne.